To surori 28 kuma da za su zamanto magani, alhamdulillahi. Kage da suka kasaftu malam.
To.
Ga su guda 28.
Eh. Yawwa.
Ga su a rubuce. Ɗaya ta farko ita ce sura ta 13, amin, Fatiha sura ta farko.
Na'am.
Sura ta farko ita ce number 1 a nan, Fatiha kenan.
Fatiha.
Sai mai biye mata ita ce ta 13, suratul Ra'adi.
Ra'adi.
Mai biye mata ta 26 ita ce suratul Shu'ara.
Shu'ara.
Mai biye mata ita ce sura ta 33, suratu Ahzab.
Ahzab.
Mai biye mata sai ta 34 ita ce sura ainihin Saba'i.
Saba'i.
Mai biye mata sai ta 39, Zumar.
Zumar.
Mai biye mata sai ta 43 ita ce Zukruf. Mai biye mata ita ce sura ta 49, Hujurat. Mai biye mata ita ce sura ta 56, ita ce suratul Waqi'a. Mai biye mata ita ce ta 66, suratul Tahrim. Mai biye mata ita kuma ita ce sura ta ainihin 78, suratu Amma kenan. Idan mutum ya lura da kyau, waɗannan da nisa fara farko ɗin yanzu aka same su guda 11 ne.
11 ko sha
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 11, daidai inda na tsaya.
Sha ɗaya, 11.
Ma'ana to an yi kogin la ilaha illallah kenan. To wanda za ta biyo bayan ta 78 ita ce ta 25. In an lura na bambanta kalar rubutun na sama da waɗannan da yanzu na fara lissafawa. Su sa'an nan bayan ta 25 ita ce suratu Furqan, sai kuma Fatiha ta biyo. Sa'an nan sai ta tara.
Akwai maimaita Fatiha kamar yadda aka yi a farko, ta akwai Fatiha nan.
Na'am, akwai Fatiha. Sai kuma ta tara ita ce suratu Tauba, sai sura ta 40 suratu Gafir, sai sura ta 49 Hujurat kenan. Ita ma an maimaita ta kenan sau biyu, an yi ta a nan, an yi ta a nan. Hikima, ita Fatiha da aka maimaita ta har sau uku, ita Fatiha tsantsa ai ta tabbata ga Allahu ne, sai sa to ya ce a yi ta sau uku. Ita kuma Muhammadu Rasulullah, idan ka lura da suratu Hujurat, in kuma ya karanta ta zai ga an sauke gidan Annabi ne ko aka yi jawabi a ciki gidan shi, ko aka ambata ga shan ba ga mu'amalar shi da sahabbai, kasi kaza kasi kaza, hatta sauti ma Allah ya ce in sun zo mishi magana su sauta sauti gidan shi kaf aka tattauna a cikin wannan sura. To yasa ya ce to shi ma ƙaunar da nake Muhammadu sai an maimaita mu suratul Hujurat sau biyu.
Na'am.
Biyu na su Hujurat amma uku na Fatiha, saboda wannan biyu da ukun da aka yi aka yi shekaru 23 kenan na saukar da Qur'ani, kaga an fitar da biyu da uku. Alhamdulillah. Sai a sake saukowa sai a ɗauki Fatiha, sai kuma ta 11 ita ce suratu Hudu, sai ta 12 ita ce suratu Yusuf, sai ta 18 ita ce suratu Kafi, sai ta 19 suratu Maryam alaihi salatu lahi wassalam. Sai a biyo a zo Ƙasas sura ta 28, sai Suwat ita ce ta 38, sai kuma me, sai ta 41 Fussilat, sai ta 42 Shura, sai ta 44 Dukkan, sai sura ta 55 ita ce suratul Rahman, sai a ƙare da suratul Hashir. Asa hikimar karewa da suratul Hashir malam ita ce sura ta 59. To barka ga hikimar malam. Gangar jikin Adam har yanzu ita ce ta siffanta a ƙare a sura ta 59. Gangar jikin Adam gaba ɗayan ta mun sura ta yanzu ta tabbata akan sura ta 31 ko? Haka ne ko malam? To duba da mutum yake asali. Kaga a lokacin da ya faɗo duniya ne ya miƙe, Allah ya siffanta shi a matsayin cikakken 31. Nan 11, nan 11, nan kuma 9 ko? To amma a lokacin da yake a cikin uwa, ai ba tara ya rubuta ba a lokacin. A lokacin kafafuwan ke sama, kan ke ƙasa. To maimakon ya rubuta tara da yanzu da faɗo a duniya, a cikin uwa a upside down yake, a lokacin za ga 6 ya rubuta. Ƙashin bayan da ƙwaƙwalwa kan yayo ƙasa, kafafuwan ke sama. Sai zama to a lokacin 6 ya rubuta. To shine idan yanzu a lokacin da yake ciki kenan, kaga a lokacin bai saba wa Allah ba, bai yi komai ba ga Allah na laifi tukuna. To shikenan sai in ka haɗa jimillar ka ce 11 na kafafuwan shi da 11 shi na hannuwa zai baka 22. To 22 da 6, tunda a lokacin yana ciki 6 ya rubuta, in ka haɗa su zai baka 28.
Wannan surorin dai adadin su ya ƙara bayyana.
Alhamdulillah, kaga hikimar malam. Kaga yana cikin uwa ne, ai bai yi saban komai ba. To shi yasa Allah ce to a sura a lokacin da kake cikin mahaifiyar baka saba min ba, to a wannan daidai adadin da ka fitar, to shi nake son ni ma a karanta surorin da zan maida ka in ka karanta in yafe ma zunubanka tamkar sabon haihuwa. Sai yasa a lokacin to mutum yana 28 kenan. To shine yanzu idan ka hada 28 haɗa ta da 31 na bayan ya riga ya faɗo duniya kuma, to za ga ya baka total 59. Sai za ce to ta 59 ta zama ita ce ta ƙarshe. Insha Allah.
Su waɗannan surori yanzu mutum zai karanta ne A ruwa haka sha ko kuwa za a karanta ne tartilan dai haka?
Na malam. Na'am. Ya danganci abin da mutum yake nema a gurin Allah da su. Allah da rahama shi ya yi alkawarin ya zamanto ya warkar da dukkanin wani wanda ya zamanto mara lafiya, wanda inemi ya warkar da shi, shi Allahu, kamar yadda ya kwatanta akan Annabi Ayyuba. Annabi Ayyuba ya rashin lafiya, bai kira kowa ba, bayan tsanani ya tsanani, kowa ya gudu ya bashi, iyalan shi ma sun tafi sun bashi, amma sai ya me? Sai ya kira mahaliccinsa. Iznada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Ya kira mahallicin shi a aya ta 41 kenan a cikin suratu Sad. Sai Allah ya zo daidai aya ta 42, sai ya bashi ansa, sai ce to tunda ka kira ni, sai ce urkul bi rijlika, motsa kafafuwanka a daidai in kake kwancen nan, kan kamar misali kan yashi yake kwance akan ƙasa, sai ce motsa kafafuwanka, wannan ɗayan ka motsa ta, ha za mugu tasalin, wani ruwa zai bulbulo, to ka ɗauke shi, shi ka shafe jikinka da shi, ka zube, ka wanke jikinka da shi. Sai ce washarab, ita kuma ɗaya kafar ita ma an ka motsa ta, wani ruwan zai bulbulo, shi kuma ka ɗauke shi ka sha. Sai Allah ce to da shi sai na warkar da shi. To waɗannan surori su ne aka tofa a wannan ruwan aka shayar da shi, ya zama to waraka a gare shi.